إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
To inna balawnahum, mu mun jarrabe mutanen Makka da fari da yunwa, kama balawna ashabul jannati, kamar yadda mun ka jarrabe mutanen gona. Fa kana qissatu ashabiha ba'da Isa, wato wannan kissar masu waɗannan gona wato bayan bayyana Isa ne alaihi salam, kun ga ba daɗe ba, bi zamanin yasirin. Wa kana bi qaryatin yuqalu laha Sarawan, sunan garin inda an kai wannan gona da masu ita sunan garin Sarawan bisadi. Bainaha wa baina San'a farsakhan, tsakaninta da San'a wato abin nan farsahi biyu, farsahi ɗaya mil 3, wato mil 6 duka. Wa kana sahibuha yunadil fuqara, shi mai gonan na asali wato lokacin da zai yi girbi sai ya kire miskinai. Waqatal minjal, lokacin da zai sa abin nan za a kace ta. Wayat Lokacin girbi minjal wato lauje.
Lokacin girbi.
To wa yatruku lahum ma akhata al minjal min az-zari, duk abin da yake ya abin nan lauje yayi kuskure sai ya bar musu. Au ko au alqarfuri, ko abin da iska ya kayar sai ya bari bai tabawa, su miskine su ɗauka. Falamma mata warithahu banuhu, lokacin da ya mutu sai ƴaƴa ne suka gade shi. Wa kanu thalasatun, uku ne. Wa shakku bizalika, sai sun kai rowa, shakku bizalika, sai sun kai rowa, sun kace uban mu shi ɗaya yake, mu ko yanzu mun zan hamu uku, abin nan gona guda bai isa mu har mu ɗiba mu ba miskinai, mu yi ƙoƙari mu riƙe abin mu. Ga yadda kissa ta tahi. Idan aka samu lokacin da sun kai rantsuwa, la yasrimunna musbihin, lalle za su tafi yanke gonan nan musbi ya'yan itacen musbihina suna masu lokacin asuba, ai waqatar sabahi, kai la yash'uru bihimul masakin, wato tun lokacin asuba mu yanke tun miskinai ba su falka ba, ba su sani ba. Wala yutunahum minha ma kana abuhum yatasaddaqu bihi alaihim minha, wato abin da ubansu ya saba yi musu sadaka da shi su hana, kada su ba su. Kun gane? Wala yastasnu.
ولا يستثنون.
To da sun kai rantsuwa za su ta su ɗebe, kuma ba su ce ma ba su ce insha Allahu fi yaminihim abi mashi'ati la, ba su ce in Allah ya so ba za mu ba su ba. Cewa ɗaya suke yi mu tayi mu ɗebe. Fatafa ala ta'ifun.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To fatafa ala ta'ifun, sai mai gewayawa ya gewaya akan ta min rabbika, daga wajen Ubangijinka, wuta ta taho ta kewaye gonan duk ta ƙone gonan duka. Wahum na'imun, suna masu bacci, gona ta ƙone waɗanda suke niyyar su hana. Fa asbahat.
فأصبحت كالصريم.
Fa asbahat kasani, sai gona ta wayi gari kamar duhun dare, baki kirin duk ta ƙone. Suna can gida ba su sani ba. Fatana da
فتنادوا مصبحين.
Fatana da sun ka kira juna, wane wane tashi mu tafi. Musbihina, suna masu shiga abin asuba. Ani gudu.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ga yadda sun ka kira juna, ani gudu, ku yi sauko ala harsukum, wato ga abin nan gallar gonanku. Ko litanadu ko wato maf'ulun bihi litanadu, wato kenan ku yi sauko wato ga nomanku. In kuntum sarimin, in kun zan dai masu girbi ne, muridina alqada, kuna niyya ku kace ku yanke shi. Wa jawabu sharri dalla alaihi ma qawluhu, wato in dai kuna son abin nan ku yi yau, to ku hito da safe. Ba sani ba tana can ta ƙone baki kirin. Fandalaku.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fandalaku, sai suka tafi, wahum yatakhafatun, suna ƙoƙarin su ɓoye ma tahiyar su, ko tafiya ba su san abin nan, ba su magana, ɓoye ba su magana. Ya tashawaru na sirran, suna shawara ɓoye, ya za mu yi ko ɗaukowa abin nan kada miskini ya sani. Allah ya dafa lanna haliya.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suka yi rantsuwa lalle kada wani miskini ya shige gonan nan alaikun gare ku yau, kada wani miskini ya shiga, lalle kada wani miskini ya shiga. Wagadau.
وغدوا على حرد قادرين.
Wagadau sun ka zamo Ala hardin qadirin, wato bisa ga hanawa, kuma suna tsammanin suna iyawa, wato ba za abin ba za su ba kowa komai ba daga cikin miskinai. Kun ga miskinai abokan hadan su. To bal ko
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
To sun yi tafiya sun iso ga gona. Falan mara a lokacin da sun kaga gona abin nan baki kirin ta ƙone. Qalu inna da dalu, ai mun bace, ba hanyar mu kenan ba. Ai laysa da hadi, wannan ba gonan mu bace. Sun maqalu lamma alimu, a lokacin da sun ka gane ita dai ce, ga abin da sun ka ce. Bal
بل نحن محرومون.
suka ce a'a, mu dai ne an ka hana ma. Wato Allah ya dibi mugunyan niyyar mu ya saka muna. Nahnu mahrumun, an hana muna samarta ƴaƴan itacenta. Bi man inal fuqara mina, domin mun yi mugun nuhi mu hana mu miskinai, don haka Allah ya hana muna gaba ɗaya. Kun ga kenan sun gane kuskuren su. Qala awsaduhum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsaduhum, mahihicin su wanda hi su hankali, ya ce alam aqul lakum la sabihun, tun lokacin da kuna wannan shawara ban yi muku gargaɗi ba, nace ba ku tasbihi, ku abin nan, ku tsarkake Allah wanda ya ba mu wannan gona? Ban yi muku wannan gargaɗi ba. Kun fahimta ko?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Sai suka tuba kenan. Qalu, sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ma Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kaza masu zalunci. Bi man il fuqara'i haqqan, domin mu hana mu fakirai haƙƙin su, mu mun kai zalunci. Saboda haka wannan konewar gona sakamakon zaluncin mu ne. Fa qabala ba'duhum.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
To fa qabala ba'dhum, sashen su ya fuskanta ala ba'alin ga sashe, ya talawa muna suna zargin juna. Ya lumu ba'alun ba'alin, ya ce wane ne ya ce mu haka ne? Ce a'a, ba ce abin nan kai ne. To in ni ne nace don mi kabbi ni?
Dama ba.
Qalu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Qalu, sai suka ce gaba da ya wailana, kai tonmu, inna kunna tagin, mu mun zan wato masu ƙetare haddi, mun yi zalunci, mu ne azzalumai gaba ɗai. Asa rabbuna.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
To mun tuba, asa rabbuna, muna fatar Ubangiji mu an yubdilana, shi musanya muna khairan min wata gona wadda ta fita. Inna ila rabbina ragibun, mu masu kwaɗai ne ga Ubangijinmu, liya qabala tabbatana, don ya karɓi tuban mu, wa yarudda alaina khairan min jannatina, shi mai suwa muna abin da fi abin gonan mu. Ruwiya, an ruwaito annahum ubdilu khairan minha, da sun ka tuba an kawo musu abin nan, gona ta koma kyawu. Wannan kun ga an ce Quraishawa haka suke, bayan abin da suka wa annabi na walakanci da bine ne duka, za su komo su yi nadama, su komo su girmama shi, Allah ya mai suwa musu darajar su. Kun gane ko? Kazalika al'azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalika al'azab, haka dai wannan azabar take liman khalafa amrana min kufari Makka, ga wanda ya saba ma al'amarin mu daga kafiran Makka fi duniya. Yu'adhibu Allahu kullam bi qadari jurmi, kowa zai wa Allah zai wa kowa abin nan azaba da gwargwadon laifinsa. Yana son kazalika al'azab, misl al'azab li haula, kama azaba ga waɗannan al'azabu azaba take liman khalafa amrana, ga wanda ya saba ma al'amarin mu na kafiran Makka fi duniya. Yu'adhibu Allahu kullam bi qadari jurmi, Allah zai wa kowa azaba gwargwadon laifinsa. Wa man taba minhum, duk wanda ya tuba daga gare su, ya tubu alaihi, Allah zai karɓi tubar shi. Wa yaruddu ilaihi ma salabahu minan ni'am, duk abin da aka karɓe masa na ni'ima kuma Allah ya mayar masa. Bi sababi kubrihim bi Muhammadin. Eh? Gami. Wa yaruddu ilaihi ma salabahu minan ni'am bi sababi kufrihim bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ne? To. Law kanu ya'lamu, to a gyara. Wa man istamara al kufri, wanda ko ya doge ga kafirci, fa qutila, an ka kashe shi, falahu azabun fil akhirah, zai na da wata azaba kuma lahira.
Wala azabul akhirati, kuma azabul lahira akbar ta hi girma ga wanda ya doge bai tuba ba hayyan mutu. Law kanu ya'lamun, da sun san azabar lahira, ma khalafu amrana, da ba saba umarnin mu ba. To ci gaba. Innal lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
To an ka nuna kenan waɗanda na tuba suka komo ga hanya, ga ni'imar da Allah zai yi musu. Innal muttaqina da rabbin jannatin na'im, akwai aljannan ni'imomi ga waɗanda sun kai tsoron Allah wurin ubangijinsu. Ko da can farko sun yi abin da baya da kyawu, matuƙar sun tuba Allah zai musanya musu. Kun gane ko? Afana ta'al muslimin.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
A afana ta'al muslimin, sun za musanya waɗanda da miƙa wuya ga abin da annabi ya ce, kal mujrimina, kamar su zan kamar masu laifi waɗanda yake sun ƙi yarda. Ai tabi'ina lahum fil ata'i, su zan daidai da su, wato abin nan ga kyauta. Wal hamzatil inkari, ai ana hifu fil hukmi, za mu yi zalunci ga hukunci. Wannan ja'al muslimina kal kafirin, musanya musulmi kamar waɗanda suka kafirta. Wakila at-tasbihu maqlubun wal aslu afa naj'al mujrimina kal muslimin, za mu sanya masu laifi kamar waɗanda ba su da laifi. Li'annahum ja'alu anfusahum kal muslimin, domin suna cewa da su da musulmi duk ɗaya ake. Bal ablalu, har suna cewa sun yi musulmi daraja. Allah zai ce za mu yi wannan zalunci? Su sun bi mu, sun yi abin da mun kai, sannan ku ba ku ba, sannan ku ce hakun hisu. Wal istibhamu ala hadha wa fi ma yati litawbih, irin wannan zargi, tambayar da an kai ta zargi ce, wata ƙari zargi. Kun gane ko? Malakum kayfa tahkumu.
ما لكم كيف تحكمون.
Kuna ganin kullum wanda ya abin wanda ba musulmi ba sai ya dora ganin musulmi kamar wawa. Kun fahimta, yana gani kamar bai da hankali, alhali bai sani ba shi yan mahaukaci. Malakum, me ya same kai wata hukumu ne ya kuke irin wannan hukunci, hadal hukum al fasid, wannan hukunci wanda batacce, ku abin da ba ku yi imani ba sannan ku ce kun yi waɗanda sun kai imani. To ci gaba.
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Am lakum kitabun, ko kuna da littafi wanda an ka saukar, fihi tadrusuna, ciki kuke karatu na cewa kun yi wannan nabi Muhammad daraja. Inna lakum.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Wato kuna da wani littafi cikin, wato kuna da abin da kuke zaɓi, duk abin da kuke so haka Allah zai baku. Kuna da wani littafi ciki an rubuta muku haka nan? Am lakum aymanu.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Am lakum aymanun, ko kuna da wasu alkawulla tsakaninku da Allah, baligatun ila yawmil qiyamah, alkawulla waɗanda yake za su doge har ranar kiyama, na cewa kuna da abin da kuke yin hukunci, na duk abin da kun ka hukunta ma kanku shi za a baku. Kuna da wannan alkawali? Babu. Salhum.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Aka ce ma annabi salhum, tambayi su, ayyuhum bizalika za'in, wane ne Allah muni ga wannan hukunci na cewa duk abin da sun ka hukunta ma kansu shi za a ba su ranar lahira, ko kuma su ne mahita bisa ga mu'minai? Wane ne yayi musu wannan alkawali? Tambayi su. To.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka, ko suna da abokan tarewa, muwafiquna lahum, waɗanda sun kai daidai da su, fi hadal maqul, ga wannan magana, ba shuraka na addini ba, na abin nan, shuraka na hankali, akwai masu hankali irin nasu, ya kafiluna lahum bihi, waɗanda yake suna lamunce musu, suna bauta musu, in yaso su lamunce musu na cakun himuminai. Fa in kana kadhalika, in har ya zan sun ce eh muna da waɗanda muke bauta ma, waɗanda sun kai muna lamunin cewa mun yi waɗanda sun kabi Muhammad, wal yatu bi shuraka, tau da abokan bauta wannan, ai alkafilina lahum, wanda suke za su lamunce musu, in kanu sadiqina, sun zama su gaskiya, su kawo masu lamunce musu wannan lamuni. Babu. Shi gaba.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ka ambaci ranar da ake kuranyewa an kwabri an saƙin, wato ana cewa ku shafa an saƙin, ma'ana shirar da abu ke yin tsanani, don kun ga in mutum ya kurin ya kwabrinsa, wato zai faɗa kenan, abu ya lalace. Kun fahimta ko? Wato ka ambaci ranar da al'amari ke yin tsanani, shine ranar kiyama, don hisabi wal jaza, da sakamako.
Yuqalu kashafatil harbu an saqin idza ishtadda al-amru fiha, yaqi ta kuran yi kwabri, wato in ya zan al'amari ya tsanani. Wa yud'auna ila sujudi, a kire su zuwa ga sujuda, imtihanan li imanihim, don jarrabawa ga imanin su, li'annahu la takalifu hunaka, domin babu wani kallafawa lahira, amma sai a ce wa mutane ku yi sujuda, fala yastati'un, ba su iyawa. Tasiru zuhuruhum tabaqan wahidan, akwai alimu, wato sai bayan su ya zan wato abin nan guda, wato lahira bayan an yi hisabi ko sai a ce ma mutane gaba ɗai duk ku yi sujuda, shikenan duk su yi sujuda. Mumini sai ya sujuda, mumini namiji da mumina mace su yi sujuda. Wanda an munafiki shi kuma wanda yake yana yin sujudan nan duniya amma da makirci, wato da riya, sai ya tafi sai ba ya kangare, bai iya kai. Fa yaudu zaharuhu tabaqan wahidan, sai ban sai ya zama abin nan sahu guda, bai iya dukawa, ya zan kasko guda.
Kasko.
Kun fahimta ko? Allah tsare mu. To waɗannan kenan musulmi da munafikai. To balle kafiri shi da bai ko hare ba, shi ko dukawa bai iya yi.
Kila shi ko kiran shi ba yi.
Eh, abin nan. Khusha an absaru.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Khashatan absaru, idanunsu suna kaskasatu, kowane yayi ƙasa da idanunsa, ko ya ɗauka kaya don tsoro bai iya koyi karatu. Tarhaqum illa walakanci ruhe su. Ga waɗannan mu'minai sun yi sujuda lafiya lau. Ku diba yadda abin yake har yanzu. Wanda ba musulmi ba yanzu haka bai iya zama kamar yadda muke zaman sallah. Sai ƙahu miƙe, in ya kwanta akan gado bai iya game ƙahu ne shi abin nan, sai dai ya lulluɓe su haka nan tsaye. Bai iya gamawa. Allah sauƙaƙe. To haka nan kamar yadda kun ka gani haka wato lahira za su tafi tabaka guda. Don haka wato irin waɗannan abin nan kamar turawan da kuke gani suna gudu akan hanya tun da safe wai su miƙa jiki. Duk gudun nan da suke yi ba su yi kamar mu da mun ka sai mun kai raka'a biyu na sallah ba wajen motsa jiki. Domin duk mu jikinmu ya motsa ko ina, ko wace jijiya ta motsa, ta saku jini na ta gudana. Su ko tahiya ɗaya suke suna ta wahala suna gumin banza.
Na suna ce exercise.
Eh, abin nan. Eh?
Exercise ne.
Eh, abin nan. Eh? A to ai sallar ku ita ta fi amfani. Dai kana gama kan ku abin nan. Inda za ku yaƙi kowane musulmi guda ko ba ku ganin ma ko mai tatsi ne da yake kora abin nan.
Allahu Akbar.
Mai tatsi ne guda da yake kora arda abin nan ya sabar musu bindigogi.
Ke kore 'yan sanda har musulmin ma.
To ai ba a koya musu da sallah suke abin nan ba. Ba koya musu da sallah suke yaƙi ba, don haka suke gudu. Haka ne ko ba haka ba? An yi wani abin nan lokacin abin nan Kano, wannan lokacin da an kai faɗa da Inyamurai faɗan farko. Suna da bindigogi da komi, ko kuma wanda an kai na abin nan. Mutum da bindiga shi da komi a karɓe a sa a karya ta. Bayan haka nan a doke shi da abin nan. Eh, da ita. Wato musulunci shi ɗaya ne abin nan.
Amma yan mai ne ba musulmai ba ne, su ba musulmai ba ne.
Iya, amma abin nan suna da wani aƙida.
Activities na addini suka ce.
Ai akwai wata aƙida da ke jan su. Ka gane ko? Ba zai yi ba. Wato in muna son zama lafiya tilas ne sai an karantar da mutane kowa ya san ma'ana addini. In ba haka nan ba wato irin wannan rikici ba mu yi fita daga gare shi. Domin muyagun mutane suna nan kullum, wato suna cin gallar jahilcin abin nan. Wasu suna ɓanna.
Ai aka kallon.
Eh.
Akwai wanda ke shi ilimi daban, fahimta kuma daban.
A to koyo abin nan ko ilimi in bai fahimta ba yana da ilimi kenan.
Ilmi dai shi ya fahimta alga.
Ai fahimtar shi ya ilimi wanda bai abin nan don ya ɗauki littafi kawai ya kama jaki masu himari hamilu asfara ba mun yi shi baya ba. Yana ɗauke da littafai abin amma ba amfani. Fahimta ita ilimi. Ka gane? In ka fahimta ba wanda ya sa ka yi ɓanna. Ka gane? To madalla.
Kanu yud'auna.
Wato khushan absaruhum, wato su waɗancan rikitacci lahira, wato suna masu ƙasƙastacin idanu, sun ɗauka idanu zuwa sama. Tarhaqum zilla, walakanci ya rufe su. Kun fahimta ko? Wa qad kanu yud'auna, sun zan ana kiran su cikin duniya, ana kiran sallah, ana iqama, ana wani a ce ku to masallaci, ila sujuda, ana kiran zuwa ga sujuda, wa hum salimuna, suna lafiya lau, ba su zuwa, sai ƙara bacci ɗaya suke yi.
Ka gane?
Fala ya tuna, ba su zuwa. Kun gane ko? Saboda haka yanzu lahira da an ka ce ku duka don a jarraba, sai su kasa yi. Allah tsare mu, amin. Idan mutum ya ce abin nan ya zauna cikin gida wai yana halwa, kun gani, wato ko yayi sallah ta yi kyau, ko yayi sallah ta yi kyau, wato ga kowace sallah yana da lada guda. Amma da ya bar halwan nan ya tashi ya tafi masallaci, ga kowace sallah yana da lada 25 ko 27. Ya zauna cikin gida ya ta wurdi, ga yunwa. Kun fahimta ko? Bayan haka nan yunwa ta rinjaye shi har ya ɗora ganin abubuwa kamar kafa ta sauka, hannu ya sauka, idanu ya sauka, sai aljani ya tashi ya mai tsaye ya yi tsammanin mala'iki ne. Kun ga ya rikice kenan. Daga nan kuma sai ya ta faɗin abubuwa waɗanda ba su da kyawu, shi ɗora cewa shi ya zan Allah ko shi ya zan kamar annabi, ya yi ta kawo hukunce hukunce na ɓanna. Su ne shaɗa da kuke ji na sufaye.
Ƙarya kuma.
Sun san ƙarya suke yi, wasu da ƙarya suke yi, wasu kuma sun haukace da gaskiya kamar 'yan ƙwaya. Waɗannan da na haukace su ne ake ce ma arifai. Su ne arifai.
Arifai? Wani ka hauka ce?
Wanda suka haukace ba.
A ce ma hauka ce arifi.
To, baka gama ganganun da yake yi ba.
An yi karatun ma'arifa.
To, ci gaba, fazarni.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
To, fazarni wa man yukazzibu hadha alhadith. Allah ya ce banni da wanda ke ƙaryata wannan Qur'ani, wannan labari da muke kawowa na gaskiya, banni da wanda ke ƙaryata shi. Sanastadrijuhum, za mu bi, za mu abin nan bi su sannu sannu. Min ko min haythu la ya'lamu, inda ba su sani ba, za mu bi su kamar su ga kamar abin da suke yi mai gaskiya ne, a ƙyale su su daɗe har lokacin da banna ta yi yawa mu kama su inda ba su iya fita. Wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, kuma ina musu jinkiri su yi ta yi sai can ƙarshe in kama su. Inna kaidi matin, lalle abin nan mugunyar dibara ta ga kama sakamakon mugunyar dibara wadda nake mayarwa matin mai ƙarhi ne, ba a iya tsere mata. Kun gane ko? Abin nan Allah zai iya ƙyale kafiri shi ta kafirci ko mai banna shi ta banna, kamar ba zai kama shi ba, sai ƙarshe ya kama shi. Allah ya tsare mu. Am tas'aluhum.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum ajran, to da suka ki karɓar wannan wahayi da kake abin nan i da mazancin nan, shin kana tambayar su kawo ma wata ijara ne ala tablighi risala? Fahum min magaramin musqalun, saboda haka su suna ganin an nauyaya musu ga abin nan wannan biyan tara da suke yi. Wato akwai wani abu da kake ja ku kawo in na karantar da ku, wannan yayi musu nauyi har suna cewa ba za mu karɓa ba. Am indahumul gaibu.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul gaibu, koko suna da ilmin fake, wato sun san abin da a cikin lauhul mahfuz, wa hum yakatubuna, suna rubuta da gare shi, wato suna rubuta ma yaquluna, duk abin da suke faɗa na cewa kai mahaukaci ne ko kai ƙarya kake yi ko kai menene sahir. Wa yahkumuna bi, suna hukunci da shi, wato rubutowa sun kai daga lauhul mahfuz suna hukunci da shi. Wa yastaganuna an ilmika, su wadatu daga barin ilmin ka, suna da nasu kenan. Kun gane ko? Wato babu. Wa ba da an alqa alaihim hadhihi al-as'ila as-sab'a, bayan an ambata musu, an jefa musu waɗannan tambayoyi, ba an yi ta tambayoyi ba waɗanda ba su ibada ansa. To lil irshad lahum, don shiryar da su, walit tabihi, kuma don zargi, walit taqari, kuma da zargi ala hukumihim, ga hukuncin su, da gairi istinadin li ilmin, wato hukunci ɗaya ne da ka ba sun dogara da wani ilimi ba. To bayan an jefa musu waɗannan tambayoyi sun kasa ansa, amara ta'ala nabiyahu bit tahammuli was sabri, sai Allah ya umarci annabi shi hankuri.
Hatta yati waqatun yurshiduhumullahu fihi, har lokacin da Allah zai shiryar da su. Kada ka bari yayi abin nan, ya hankuri har lokacin da Allah zai shiryar da su. Fa qala, ya ce fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Sai Allah ya ce ma annabi fasbir, ka yi hankuri ya Muhammadu, ala tahammuli azaqamika, bisa ga ɗaukar wahalar mutanen ka suke azama, li hukumi rabbika, domin hukuncin ubangijin ka ne ya ce ka shiryar da su. Kun ga fihim bil imani, wato abin da hukuncin ubangijin ka da imani gare su, li'annahum qad sabaqa an tashabbahu bi ashabil janna, domin ya gabata na cewa an sifanta su da ashabul janna, za su yi ɓannar da za su yi, sannan bayan kana a yi musu abin da za a yi musu na musiba, su yi nadama su ko musu yi imani. Ko ba haka ba? Allah ce tara wato gona wadda ta ƙone bi isiyani saboda sabaninsa, fanadi sun kai nadama alama fara da min, bisa ga abin da ya gabata daga gare su. Sun maraja'u ila Allah, sannan su mutane sun ka komo ga Allah, wa sabahu, sun kai mai tasbihi. Wa kadhalika ahluka, haka nan mutanenka, sayarji'una, za su komo, yusabbihuna Allah, suwa Allah tasbihi. Yi hankuri, komai sun kai ma za su komo. Kun gane ko? Kuma an ka ce masa wala takun ka sahibil hut, kada ka zan kamar mai kifi. Wane ne mai kifi? Shine Yunus alaihi salam. Da yawa mutanensa gargaɗi yayi ta yi, yayi ta yi, suka ki, sai fushi ya fita. Aka ce ma annabi kai kai haka nan, don shi ba yi mai alkawali za su musulunta ba. Kun gane ko? A kai an yi ma alkawali mutanen ka za su komo su bi ka, saboda haka yi hankuri ka zan kamar shi. Kun gane ko? Wato abin nan ai la takun haluka ka halihi, kada halin kai zan kamar nashi, au qissatuka ka qissatihi, ko labarin kai zan kamar nashi. Izna da ga yadda kissar shi take. Izna da huwa makazum, lokacin da ya kire Ubangiji da arabahu wa huwa makazum, shi wato da yayi ta gargaɗi ga mutanensa sun kaki, shikenan sai ya fushi ya bar su. Ni zan zama da waɗanda ba su son Allah, na yi kira na shirye da su sun ki, sai ya bar su tun ba ce masa tafi ba, domin annaba ba su yin abu sai an ce ku yi. Sai ya tafi ya shiga jirgi don ya ƙetare ya tafi ya samu wasu mutane. Shikenan sai jirgi ya tsaye da shi akan ruwa. An ka ce wane ne wani, akwai wani bawa wanda ya gudano jirgi, in yayi tsaye na alamar wani bawa ya gudano ne, wane ne? To bai tsammanin shi bawa ne ya gudano, sai an kai ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa akan shi. Saboda haka sai aka ɗauke shi aka jefa cikin ruwa. Da aka jefa cikin ruwa, abin nan kifi ya same shi ya haɗe, wani ƙaton kifi ya haɗe shi. Kun gane? Wani wasu na cewa shi ake nufi da nunu ɗin nan. To shikenan da kifi ya haɗe shi sai ya kira Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ni ne zalunci, ni ne zalunci kaina. Kun ga kama da masu abin nan, masu gona kuma. To a kamar yadda an ka ce mutanen annabi za su zan kamar masu gona, to kai annabi kada ka zan kamar zunnuni. Kun gane ko? Don haka wato annabi sallallahu alaihi wasallama ke ga imuna gargaɗi, kada ku ɗauka na hizin nun. Kun gane ko? Kun ga wannan akwai wani hikima ciki, wato abin nan, kada ku yi tsammanin annabi yana da nakasa har ku ce na fi shi. Kun gane ko? To wato lokacin da ya kira alhali yana cike da fushi, fi baɗan hutu, cikin cikin kifi. Laula ya ce subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ku diba wannan musiba in ta sami mutum kuma duk da haka bai manta da Allah ba. Ana yana ci ana gurza cikin ciki kamar yadda ake gurza abinci.
Ita ma ɗaukaka.
Eh, laula an tadarakahu.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
To laula an tadarakahu ni'matun, ba don da wata ni'ima ta riske shi ba, min rabbihi, daga ubangijinsa, ba don da wata rahama daga Ubangiji ta riske shi ba, lanu bi da mun jefa shi daga cikin cikin kibil ara'i, wato ga ƙasa wadda yake ba komai ciki, wa huwa mazmum, yana wanda an ka zarga, lakinnahu ruhima, amma an yi tausayin shi, fa nubidha ghairu madmumi, an kai jifa da shi alhali ba wanda ake zargi ba. Wato da ya ce subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minaz zalimin, sai kifi ya ji kamar an sa masa wuta cikin ciki, kuma bai yi amansa nan cikin ruwan ba, balle kuma ya tashi ya rasa iyo, sai ya yi ta gudu har ya kai bakin ganga, bakin gaba, nan ya yi amansa. Da ya yi amai kuma abin nan ƙarƙashin abin nan ga fili, nan da nan kuma sai Allah ya fidda a kankana.
Ta hito ta yi ‘ya'ya, ya samu yana ci. Kun ga shi a maganin wanda ya ciwo ya abin nan, ya yunwa abin nan, ciwo abin nan na ƙaha, sai wannan ya shi a magani. Kuma bayan haka nan tana kore kuda, balle su to su dame shi. To saboda haka an kai jifa da shi ba ga ƙasa wofintatta ba, kuma ba an jifa da shi yana wani abin zargi ba, sai an ka ƙi tausayinsa. To duk da haka dai kada ka zanka bashi. Kun gane ko? To faita bahu rabbuhu.
فاجتبيه ربه فجعله من الصالحين.
Faita bahu rabbu, sai ubangijin sai zaɓe shi da annabci, domin wanda an ka zaba da annabci Allah bai kinsa daɗa. Faja'alahu, ya sanya shi min salihin, cikin mutanen ƙwarai, an anbiya, annaba alkamilin, cikakku fi salahi. Bayan haka nan ya koma ga mutanensa, ya ci gaba da shiryar da su, ko da ya tafi iske sun musulunta. Kun gane ko? To saboda haka an ka ce ba annabi kada shi haka nan ya iske mutanen sun musulunta bayan ya sha wuya. Kun fahimta? To ci gaba.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Wa ma huwa.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
To fashta bahu abin nan, wa ba'da amana Allahu nabiyahu an yakuna ma'a qaumihi ka sahibil hut, bayan da Allah ya hana annabin sai ya zama tare da mutanensa kamar yadda mai kifi ya zan tare da, kamar wato Yunus ya zan tare da mutanensa, fi adami sabr, ga rashin hankuri. Sallahu ta'ala, sai Allah ya ɗebe masa kewa, ce duk abin da mutanenka ke yi ma ɗin nan. Kun gane ko? Wa alamahu annahu inna ma yashhaduna al-ayati allati ja'a biha hasadan. Duk abin nan da suke yi ma kada ka damu, ɓoye suna nan suna girmama ka, sun san kai mai gaskiya ne, kuma sun san ayoyin Allah gaskiya ne. Ille abin da ɗaya suke cewa, in mun ka yarda da shi kenan gidan Bani Hashim sun yi rinjaye mu, Muhammadu kenan ya zo sarki a kanmu, shi dai ne kawai. Amma cikin zuciya suna nan suna girmama ka, wato ba aibanta ka suke yi ba. Eh, suna musu wato abin nan, inna ma yashhaduna al-ayati, suna musun ayoyi allati ja'a biha. Inna ma yashhaduna ba yahjaduna ba yaj. Faƙala ya ce kuma abin nan jihar musu, mutum ya san gaskiya ya ƙi don wani nufi. To ci gaba. Wa iya kadun ladina kafaru. To bayan haka nan kuma ba cewa an kai kenan sun san annabi gaskiya ne yake yi ba, shine an kace wa in yakadu alladhina kafaru yazliquna ƙawata, waɗanda na kafirta, waɗannan da na kafirta suna kusa da yazliquna, kamar su kayar da kabi absarin daga nan su. Ko wannan su yana nan yana ganin shawar ka, har in ka taho ko wani zai kawo ido yana dibi kamar su kayar da kai, suna shawar ganin ka. Amma hasada ta hana. Lamma sami uzzikira, ko wani wato har suna kusa su kayar da kai ga wurinka don kallo. Lamma sami uzzikira, lokacin da sun kaji Qur'ani, in kana karatun Qur'ani ko wani dimewa yake yi. Bayan haka nan sai su rasa abin da za su yi, sai su ce innahu lamajnun, mahaukaci ne, don su samu sauƙi kawai. Kun gane ko? Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. A'a, wato abin nan Qur'ani bai zan sihiri ba, ba shi kuma annabi ba mahaukaci ba ne, illa dhikrun, face abin nan wa'azi ne da koko ɗaukaka ce lil alamin, ga duniya, ɗaukaka ce ga duniya duka, ga aljannu da mutane. La ya hadisu bi sabihi jununun, abin da ya zan ɗaukaka ga mutane ko abin da ya zan wa'azi ga mutane su samu ilimi bai zama hauka. Kun gane ko? Innahu dhikrun li ammati khalqi, wato zikiri ne ga dukkan halitta Allah ta'ala. Wala ya ta'atahu illa man kana akmalan nasi aqalan, saboda haka mahaukaci ba zai taho da shi ba, ba mai iya ɗauka shi sai wanda yake yahi kamala mutane ga hankali. Wa amtanihim ra'ayin, wanda yake su ƙarhin ra'ayi, shi ɗaya zai iya zakkuwa da shi. Kun gane ko? Ashe kun ga an da ma annabi rai. Duk abin nan da ake yi ma ba wai na abin nan cikin zuciyarsu sun rena ka ba ne, a'a, ga yadda kake gare su. Kun gane ko? Ibtada ta sura, sura ta fara bi nabil jununi anin nabi, tun farko ta kore an hauka, wa izbati ni'mati lahu, ta tabbatar da ni'ima gare shi, wa basharahu bi Islami qaumi, sanan ta mai bishara da cewa mutanen za su musulunta.
Wa hatama bi nabi jununi an, sannan kuma ta ƙara ta cika da cewa ba mahaukaci ba ne, ta kore hauka gare shi. Wa azbata lahu risala, ta tabbatar masa manzanci, ba manzanci na mutanensa ɗaya ba, al'alamiyya, duk duniya gaba ɗaya, ba na Kaduna ɗaya abin nan, na duniya gaba ɗaya, ba na Makka ɗaya ba. Aka bara ni'amillahi allati atahu iya, wato wannan ita ce mahi ɗaukakar ni'imomin Allah wanda yake Allah ya bashi, wato ga duniya gaba ɗaya an kai, ba ga mutanen Makka ɗaya ba. Akwai bishara ta yi wannan sura, babbar sura ce. Alhamdulillah.
Aya ta 27.
Aya ta 20 Da bakwai.
Da bakwai. Cikin sharhi din ne aka ce samaratuha man ina.
27. Qala awsatuhum ay khairuhum alam aqul lakum laula hal la tusabbihun la ta'ibina yan bal nahnu mahrumuna thamarataha biman inal fuqara min had.
Ba'u ne.
Eh, da dan ba. To shikenan, alhamdulillah, za mu iya ci gaba, ci gaba.
Lokaci.
Eh.